وأنهجها نهجا. قوم اختارهم الله لصحبة نبيه، ألا فاعرفوا لهم قدرهم فإنهم على الهدى المستقيم. Ɗan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da salati ga sallallahu alaihi wasallam, lalle ne mu sani, ɗan uwa musulmi, a gangan jikinka akwai gabbai wanda akwai shugaba, akwai kuma mabiya. Haka Allah ya tsara gangan jikin kowa, ɗan uwa musulmi. Akwai shugaba, akwai mabiya a cikin gangan jikinka. Zuciya ita ce shugaba, sauran gabban gangan jikinka duk mabiya ne ga zuciya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce duk safiyar Allah gabban gangan jikinka baki ɗaya sai sun haɗa kai su zo su durƙusa gaban zuciya, su ce da ita: "Faufa, muwa mabiya ne a gare ki, in kin yi kyau za mu yi kyau, idan ki lalace za mu lalace. Na haka ki ji tsoron Allah gami da abin da zai halakar da mu." Wannan manzon Allah ya faɗa wannan hadisi, ɗan uwa musulmi. Dole ka san da haka, ɗan uwa musulmi. Zuciya ita ce tushe a gangan jikinka. Dan ta halaka, gaban gangan jikinka sun halaka. Idan ta rabauta, gangan jikinka ya rabauta. Idan ta yi kyau, gangan jikinka zai yi kyau, ya rinka haifar da ayyuka kyawawa. Idan ta lalace, duk yanda ka yi ƙoƙarin kyautata ayyukanka na ibadu na yau da gobe, to ba su da kima a gun Allah subhanahu wataala, dan tushen ya riga ya lalace, ayyukanka ba za su yi daraja ba a gurin Allah subhanahu wataala. Da haka, ɗan uwa musulmi, zuciya abin kula ne. Babu abin da ya kamata, ɗan uwa musulmi, ka ba shi kulawa ya rinka damunka kamar gyara zuciya da jin tsoro akan ababen da za su halakar da zuciya, ɗan uwa musulmi. Manzo Allah ce a gangan jikinka akwai wata tsoka, idan ta yi kyau, gangan jikin duk zai yi kyau, idan ta lalace, gangan jikin baki ɗaya zai lalace. Wannan hadisin ya karantar da mu cewa a tsaftar ayyukan bawa na ibada na yau da gobe gwargwadon tsaftar zuciyarka ne. Lalacewar ibadunka na yau da gobe gwargwadon lalacewar zuciyarka. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana linka lada linkin balinkin ga wanda ya ga dama, ga wanda zuciyarsa ta yi kyau, ɗin kwa musulmi. Komi kankantar aiki, Allah sai ya ɗaukaka aikin, sai ya linka shi. Amma duk yawan aikin ka, ɗan uwa musulmi, idan zuciya ta lalace, to abin baya da amfani a gurin Allah subhanahu wataala, ba zai kai kimar fuffuken sauro a gurin Allah subhanahu wataala. Dan haka zuciya abin kula ne, uwa musulmi. Mu yi hattara game da wannan lamarin. Kuma mu sani zuciya akwai ababe wanda in kai riko da su, in ka bi wannan matakan, za ka samu salaha ta zuciya, za ka samu tsafta irin ta zuciya. Idan baka bi wannan matakan ba, har ka mutu ba za ka dace da su ba, ɗan uwa musulmi. Cikin wannan matakan, ɗan uwa musulmi, wanda za su rayar maka da zuciyarka da yi tsafta, da yi kyau, ɗan uwa musulmi, ta samu salaha, shine yawaita da'a ga Allah da nisantar abin da Allah baya so. Abu na biyu, yawan karatun Alƙur'ani da mai da hankali zuwa ga abin da Alƙur'ani ya kunsa. Manzo Allah ya mana wasiya cewa utlul Qur'an, ku yawaita karatun Qur'ani a cikin rayuwarku, fa innahu yujaddidu al-iman, yana gyara zuciya, yana tsaftace zuciya, yana sa alaƙar zuciya ta yi kyau game da Allah, ayyukanka su yi kyau har ga Allah, Allah ya linka maka ayyukanka linkin ba linkin. Kuma ka ce ku yawaita karatun Alƙur'ani, fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah. Ku yawaita karatun Alƙur'ani da haddan Alƙur'ani da mai da hankali zuwa ga abin da Alƙur'ani ya kunsa. Idan kuka yi alaƙa da Ƙur'ani ta wannan fuskar, a gobe ranar ƙarshe zai zamanto tamkar mutum a gaban Allah zai rinka difa'i a kanka. Duk wanda Ƙur'ani bai san da shi a ranar ƙarshe, ɗan uwa musulmi, wuta yi, ɗan uwa musulmi. Dan shi Qur'ani, annabi ce hujjatan laka aw alayk, hujja ce a gare ka wanda za ta kai ka aljanna, ko hujja ce a kanka wanda za ta kai ka kwarin jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma haka, abu na uku cikin ababen da suke gyara zuciya, shagaltuwa da yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Allah ce mu'minai ba yanda za su samu natsuwa ta zuciya Sai da yawan ambaton Allah. Allah ya ce: "Ala bi zikrillah", ku saurara, babu abin da yake haifar da natsuwa ta zuciya da tsafta ta zuciya kamar yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Haka na daga cikin ababen da za su gyara maka zuciyarka, ɗan uwa musulmi, yawan sauraron wa'azi. Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Yawan mi sauraron tunatar wanda ake yi. Allah ya ce: "Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Allah ya ce a yawaita wa'azi, a yawaita tunatarwa, dan haka yana gyara zuciya, yana sa zuciya ta yi salaha. Kuma ɗan uwa musulmi, akwai ababen da suke lalata zuciya har su kai ta zuwa ga mutuwa. Daga cikin